Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu faɗi wani sirri mai ƙarfi, sirri mai tasiri wanda za a iya amfani da shi, wanda insha Allah in dai an yi amfani da shi za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan sirrin za mu kawo shi ga maza da suke fama da matsalar rauni, ba sa iya biya wa matansu buƙata yadda ya kamata. Mazajen da ba sa iya biya wa matansu buƙata yadda ya kamata, ko kuma suke fama da yawan ƙanƙancewar gaba, ko kuma kawowa da wuri, ko kuma ƙarancin sha'awa, ko kuma namiji da ya fara biyan buƙata da mace minti 2 sai ka ga ya kawo. To wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin ku gan shi, kuma ku san hanyoyin da za ku yi amfani da shi ku magance wannan matsala ɗin, musamman masu yawan kawowa da wuri. A wannan bidiyon za mu faɗi hanya biyu da ake amfani da ita. Na farko, hanyar abin da za ka yi amfani da shi ka hanyar abin da za ka yi amfani da shi ka sha, da kuma hanyar abin da za ka yi amfani da shi ka bar shi a bakinka, wanda idan ka bar wannan abin a bakinka, to in Allah ya so ya yarda, har ka cire wannan abin za ka daɗe ba ka yi releasing ba, za ka daɗe ba ka kawo ba yayin da kake tarawa da mace. To a wannan bidiyon wannan sirrin za mu faɗa, wanda insha Allah in dai aka yi amfani da shi za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci.
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Insha Allah, kamar yadda muke magana a wannan sirrin, wannan sirri ne mai ƙarfi, bai kamata ku yi wasa da shi ba. Wannan sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mai tasiri wanda bai kamata a ce kun yi wasa da shi ba. Yanda ake shi ne ana samun hulba, hulba wadda ake ce mata fenugreek seeds, 'ya'yan hulba. Wannan 'ya'yan hulban su ne za a nema. Idan aka sami 'ya'yan hulban nan, to su ne a matsayinka na namiji za a tafasa masu da 'yar citta kaɗan. Aka tafasa ma 'ya'yan hulba da 'yar citta kaɗan, ya tafasa sosai. Idan ya tafasa sosai da 'yar citta kaɗan aka tace shi, za ka iya sa zuma, za ka iya kuma shan shi haka. To wannan za ka sha shi da yamma. In ka sha shi da yamma, sai ka samu gawayi mai kyau, gawayi mai kyau. In ka samu gawayi mai kyau ka wanke shi, sai ka sa shi a ƙasan harshenka yayin da za a kwanta da mace. To in ka ga ka kawo, sai dai in da ke wani lokacin a yanayi na biyan buƙata na namiji akwai abin da yake sa a ƙwaƙwalwar shi. Idan ya sa a ƙwaƙwalwar shi cewa fa zai yi release, to zai yi. Idan kuma bai sa a ƙwaƙwalwar shi zai yi ba, to zai daɗe bai yi ba. Wannan gawayin za ka sa shi a ƙasan harshenka kana jujjuya shi, to in Allah ya yarda za ka daɗe ba ka yi releasing ba in kana kwanciya da mace. Idan kuma ba wannan ba, to in aka sami 'ya'yan hulban nan aka tafasa masu da 'yar citta, in kana da zuma sai ka ɗan sa zuma ka sha. To in Allah ya yarda in dai ka sha wannan haɗi, in dai ka sha wannan haɗi, to za ka samu waraka a wannan matsala ta rauni ko rashin biya wa mace buƙata cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ko kuma haɗaɗɗun magunguna idan mutum yana so, ko kuma idan mutum yana buƙata, masu inganci, masu tasiri, wanda kuma ba su da wata illa ga lafiya, to mutum yana iya mana magana domin ya samu nashi, muna iya aika maganin mu ko ina. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.